Gaya min haka ba. Amma lallai wannan yarinya zan yi maganin ta. Sai na so ta don dole, kuma sai na aure ta don tilas. Kuma duk wanda ya nemi ya raba ni da ita, zan ga bayansa kowa ya shi.
Ƙarshen so.
Ya kamata in nuna mata yana. Ya me a ciki a labari?
Labari tsula. Me ya kawo ka inda nake kuma?
Ah, ha. Yo, me yake ka saurayi gurin budurwa banda abin ki har ya zo gidansu kuma?
A to abin da ke kawo shi ba sai ana son shi ke zuwa ba.
Aure ne ya kani ni magana shigar da kaina kamar yadda ake. Ke me yasa ke irin wannan magana ne? Ya kamata a cikin fahimce ni, in ba so me zai kani gurin ki?
Aure?
Eh.
Amma Allah ka mare na mu hankali. Yanzu ni na makalan matar da zaka ce zaka aura?
To ke ba mace bace? Namiji ce ke? Ya yake magana irin wannan? Ki kwantar da hankali ki bi ni kawai mu yi soyayya lafiya lau, baki da wani problem. Na tsaya miki komai.
Barin gaya maka. Ko na rasa mijin aure, wallahi babu abin da zan ci da kai. Aure?
Ke?
Allah Ubangiji ya kyauta.
Ke kin san me yake faɗa ko dan ana binki lallami kike gaya mutane magana irin haka?
Lallabi, in ka ga dama daga yau ka daina mana.
Kin kwasan waye ni?
Ki haƙuri, ita rayuwa dama haka take cike da jarabawa, kuma ina miki fatan insha Allah wannan jarabawan za ki ci shi da yardan Allah, kada ki sare, kin ji ko?
In Allah ya ba zan taɓa sarewa ba. Indai na san kana tare da ni.
Haka ne, ni ma na ji daɗi sosai, na kuma san cewa ke ma kina tare da ni.
Allah sa ka shine ya fi alkhairi. Wannan na ta ganin ne.
Ya ji mana. Allah ina son ganin ki.
Kin ga Nafisa, idan dai har da gaske kina so kuma ba kya son ɓacin raina, dan Allah ki je ki saurari abin da zai faɗa miki. Kin ji?
Shike, na ji.
Ƙarshen so. Ƙarshen so.
Ai na da ci ba za ki so ba.
Wai kai dan Allah wani irin na ta ce ne. Na ce maka ba na son ka. Me na zuwa na haƙu ka biyo ni hannun kofan gidanmu?
Ki akan wancan gara din shine kike nema ki wulaƙanta ni haka. Da me wancan yafi ni?
Gara?
Eh.
Bari ka zan gaya maka. Ya fi ka komai. Kuma ya fi ka tarbiyya, ya fi ka daraja, ya fi ka mutunci duk a idon duniya. Har za ka ce mishi gara ga kanan ma gara?
Ai a kakki zage a idan duniya, idan ki ne.
A idon duk duniya ne.
A idan kin gaba wai zuwa ne musu da ke ko sa'insa ko san baki ba. Tunda dai akan wancan da kike gaya ma haka ba damuwa.
Amma dai ka san ba a so dole ko?
Ba ku ni na sani.
Ba na son ka sake.
Ka canza lamarinka gaba ɗaya. Ka tada hankalin kanka. Me aka yi maka? Ni ne maka? Ko hajiya ce ta maka wannan? To sai ka fito ka gaya mana, ba duk duniyar ba inda zaka je ka faɗi wani abin da ya dame ka ba nan ba.
Me yake damunka?
Wallahi baba, wata yarinya ce na je ina son ta wulaƙanta ni.
Ka ka ah Tijjani,
Na?
da gaske kake za ka yi auren?
Wallahi baba, ni son ta nake na aure ta.
Ka karama mana magana biyu. Kana son ta daban, za ka aura?
Zan aura.
To inda duk take, kowaye babanta, kowaye shi a garin nan, zan je zan nemi alfarma, zan nemi arziki a wurin a so akan yadda za a yi a shirya ka aure ta. Ai bukatan aure naka shi muke so. A ina ne?
Yar gidan malam, yar gidan Malam Bala ce ba.
Wani Malam Bala?
Malam Bala wanda yake kake aikensa ɗin nan.
Ka Tijjani, ma Bala fa na so ba namu na nan.
Shi.
Mai mana aiki?
Eh.
Kai. Haba. In dai wannan magana ne, dan Allah a bar wannan zancen. Wulakanci a ture wannan. Yarinya ce mai kirki. A shirya magana, magana ƙare, ni da shiga cikin zancen zan kira ma Balan da kansa ya zo nan mu daidaita magana, an gama. Shige da amaka? Amaka? Sake shi maza.
So.
Oh.
So.
Ke ma.
So. Ƙarshen so, ƙarshen so soyayya da ba rabewa.
Ka san na yi mamaki?
Na me kuma?
Da kawai ni na ganka a nan ɗin.
Ah, ba babban mamaki. Ni fa abin da ya fi ɗaga min hankali shine kullum gani nake kamar zan iya rasa ki.
Amma da wannan ai zancen yara ne, wani irin ka iya dasa ne?
To ai matan ne ku ba ku da tabbas gaba ki ɗaya.
Ko dai namiji ne bai da tabbas, namiji da zai tsaya da mace 10 in ya zo gun cike kaɗai ya fi so?
To yanzu ni gaya min guda 10 da nake da su.
To ai ka san ba ka bari in gani ba. Amma na san zaka dan wuce in kai wanka waccan ce tana so ta haka ne fa.
A wannan dai ba zance ba ne.
Kai dai kawai.
Ni fa kin san me nake so in yanzu? Wallahi so nake in je in gabatar da kaina a gidanku a gama mana magana aure.
Haba su me abin azarbaɓi haka? Aure dai ko baka ce za ka turo ba. Ka san dama dai za mu yi.
Ai za ma za mu yi, ai gwanda a ce mun yi. Kawai dai yanzu na san insha Allah da na isa gida zan samu magabata na mu magana, ni dai a zo a wuce wurin gaba ki ɗaya.
To na yadda, amma kafin nan sai kai min alƙawari.
Ina alƙawari.
Yawwa, za ka aure ni kuma ba za ka taɓa ganin wata mace ka ce kana so ba. Kuma ba ka ƙara min kishiya ba. In ka yadda to, in baka yadda ba sai mu ta soyayya mu a haka.
A'a, dan aure zan aure ki, amma ai kishiya zuwa take.
O dama akwai ta kenan.
A irin wani awar nake nufi.
Barka dai. Bambala. Kana lafiya?
Ai ina gida sai aka ce kana nema na.
Watan tun ɗazu ne ma neman naka, to ba a ganka ba, nace to ka tafi gida kuma ta ba za ka samu duwa yanzu ba, sai ita Hajiya take cewa a'a, ta ga kayi ajiya a baya a wancan wajen jikin kyaure ko fura da nono ne, ka san kai ba ka rabu da ɗan tsatsama. Nace to duk yadda aka yi ko ba zai manta ba, zai dawo ya ɗauka. Ni na ce ka so.
To, ma dai lafiya ko Alhaji?
Eh. A lafiya kalau wallahi.
To, masha.
Lafiya kalau.
Malam Bala kenan duk ka ɗaga hankalinka.
To, ai.
Lafiya lau, ka saurara.
To,
Ba ma abin da ba wai wani abu kai ba. Hasali ma dai bari in gaya maka. Ni ne ma nake neman wani alfarma a gare ka.
a waje na Alhaji?
A rai. Wajen ka. Bambala.
Ni?
Kai.
To Alhaji.
Farko kafin ba a ɗora wani abu. Wai yaren wajenka an mata miji ne?
Wa? Nafisa?
Nafisa.
A'a, ai ba wata tsayayyen magana ni a wajena.
Alhamdulillah.
To, na yi wani karambani, na karɓe ta kaman ‘yata ta cikina. Zan haɗa ta da wannan jaririn yaran.
Tijjani? Ka Alhaji na gode, Allah ya ƙara sutura. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ji ƙan magabata. Alhaji wannan ai ni aka yi wa. Ai ni aka ne wa alfarmasi.
Kai ma kai mana Malam Bala da ka ba mu ya su kutum.
Hajiya ni da ake riƙe da ni kamar alwala.
To ne ba kyautar mutum ai ya gama da kai.
Kullum yau da gobe.
Kyautar mutum guda fa kai ma ka bayar.
To kuma kai ka taɓa nuna gajiya ne da aikin gidan nan?
To Alhaji, ni ma da ba a gaji da ni ba, kullum fafutuka ake yi a kaina.
Ka gani?
Alhaji, na gode. Allah ya albarka.
Amin.
Saboda haka nan ba daɗewa za a yi ba, a yi ƙoƙarin yadda duk za a yi a yi bikin nan cikin wannan lokacin.
To masha Allah Alhaji.
Insha Allah.
Sai dai da akwai wani ɗan abu Alhaji. Wallahi ɗan abubuwan da uba yake haɗa wa ‘ya shi ne.
Mambala, duk abin da za a wa na aure, mata su suka fi mu sanin komai. Ba ka yadda da hajiya ba?
Alhaji, na yarda da Hajiya kamar addini.
To duk abin da ake wa ƴa za a yi mata aure ga ta nan.
Malam Bala, ai yar wajen ka yar wajen mu ne, duk abin da ake wa ɗa na fita kunya to za mu yi mata.
To alhamdulillah Alhaji, Allah ya ƙara sutura.
Ba To madalla, to madalla, madalla, to madalla, eh, to madalla, to Allah shi albarka.
Allah ya ji ƙan magabata. Allah ya ƙara rufe asiri. Yawwa, na gode. Allah ya ƙara arziki.
Sai a je a yi mata bayanin komai da komai.
Allah ya tabbatar.
Allah ya ƙara arziki.
Eh, kada mu zo mu yanke magana da kai ya zama ba batun mariyar ma tukun dai.
Kuma yarinya ce ba ta so ba?
Eh,
A wajen uwa ba.
to haka ne.
Ai duk yan uwa da yan uwan uwa da me duk sai a fita haƙƙin su, kaji ko?
To shi ne.
To ba damuwa.
Gaskiya ne wannan.
To na gode Alhaji, Allah ƙara sutura.
Bai eh maza ba zai
Amin Malam Bala.
Allah ya ƙara sutura.
madalla
Amin Malam Bala.
Allah ya ji ƙan magabata.
sai ka shigo.
Gaskiya malami, tun jiya wannan abin ke ci na a rai. Ta ya za a ce za a ma yarinyar nan auren dole? A gaskiya ni dai ba za a ma yarinya na auren dole ba.
Wai Hajiya Umma, dan Allah me yake damun ki ne a rayuwa? Kin san fa matsayin Alhaji Bashir a wajena. Hatta a ɗaurin aurena da ke fa ba irin rawar da bai taka ba. Aka zo haihuwar yarinyar nan, me Alhaji bai yi ba? Ƙwandala ta fa ban kashe ba. Komai shi ya min fa. Sannan yanzu a zo manzalin da zai ce yana so ya haɗa ‘yata da ɗansa. Saboda Allah a ce za a bijire min, aka yi min haka ai ba a yi min adalci ba.
Amma dai sanin kanka ne, yaron nan duk wani ɗabi'u na laifi ba wanda baya yi, shine shan giya, ya tara matan banza, ya tara abokanan banza, shine ƙarshe har da bindiga a hannun shi.
To amma dai idan ya aure ta, ai a ɗaki zai sa ta a matsayin matarsa ko? Kuma a ina ne Allah baya shirya bawansa tsakani da Allah? Dan Allah dan Annabi Umma, ku gane abin da nake nufi. Kun ga mutumin nan daga lokacin da aka wayi gari alkawarin nan ya karye, to kun san fa gaskiyar zance zan iya samun matsala a wajensa.
Wallahi tallahi ba zan aure shi ba wallahi Allah.
To kin ga Umma, wannan duk laifin ki ne wallahi. Domin tun a daren jiya da na fara.
Said, ba komai ne yasa na ce ina son yin magana da kai ba akan yarinyar nan da kake so. A iya shawara ta a kuma abin da na hango ma, ka haƙura da yarinyar nan. Saboda TJ bai da imani. Akan yarinyar nan TJ zai iya raba ka da rayuwarka ko kuma ya raba ka da wani abu da ke jikinka, wani part naka. To ni dai abin da na hange, dan Allah ka yi haƙuri da yarinyar nan, ka nemi duk yarinyar da kake so a garin nan kowace ce. Ni zan shige ma gaba in je gurin iyayenta in tun da auren kake so.
Yaron nan yana son ta, ita ma tana son shi. Bai kamata a ce za ka raba su ba. Fatan da za a yi kai ne ma za ka shige mata, za ka shige musu gaba akan lamarin nan.
Ke kina cikin gida ne, baki san abin da ke faruwa a waje ba. TJ bai da imani. Akan wannan sai ya raba shi da rayuwarsa.
Amma tuwa na ga ai suna son juna. Bai kamata a raba su ba.
Ba wai bana son sa da yarinyar na ba ne. Rayuwarsa nake hangewa kuma da halin da ni zan shiga a matsayinsa na ɗan uwansa.
Yaya, insha Allah babu wani mummunan halin da zaka shiga. Ni kawai abin da nake so ka mana addu'a. Wannan shine, amma ai bai kamata ka yi ƙoƙarin raba ni da ita ba gaskiya yaya.
Gaskiya kan wani ɗan iska can, ai bai kamata ka raba su ba.
To ai saboda Na san ɗan iskan ne, shi yasa ai nake son ne ƙoƙari na raba shi da ita, ya ƙyale masa ita.
Tunda suna son juna.
Mace a garin nan guda nawa ce ga sunan 'ya'yan mutunci wanda ya kamata ya nema ya auren sa hankalinsa kwance. Eh?
To, ka ƙyale shi kawai wallahi.
To ni dai abin da na baka shawara kenan.
Kai dai ka je ka ci gaba da neman aurenta. In Allah ya yarda za a shige maka gaba. Ka bar komai a hannuna. In Allah ya yarda zan shige maka ba akan auren nan. Ni wallahi ina son ka da yarinyar nan saboda ni na ga ba yarinya ba ta da laifi. Ka je ka nemi yarinyar nan. Zan shige maka gaba in Allah ya yarda. Ka ƙyale.
Dama kai ne ka sa a kamo ni?
Ƙwarai ma kuwa.
To mene maka?
Abin da nake so da kai, ka janye daga Nafisa. Kuma aurenta ka ce ka fasa, sai in barka ka yi tafiyarka.
Gaskiya ba zan iya ba.
Ina jin ka. Ka ce
Ba zan iya ba.
Ƙarshen so, ƙarshen so soyayya da ba a rabewa.
Ku je kwantar mun da shi akan hanya.
Yeah, ah, yeah, yeah, yeah. Duniya ta sake zane jure, duk tsanani ba zane ya da ke ba. Zuciyata da taki na ɗaure, ko barci ban so ya raba ni da ke ba. So. Na da ke zane baki kulawa, ba mai ja da ni akan kitawa. Na tsaya ne zane tsoratawa, zan yi farauta sun bani gyala kowa. Ne tsawa ai za a tarwatsewa akan kitawa. Ƙarshen so soyayyar da ba a rabewa.
Amma kana ga anya ba za mu sanar da jami'an 'yan sanda ba ganin cewa ga halin da yake ciki kada daga baya?
Gaskiya ban je ba, wannan ma shawara ce.
Gaskiya wani ya kamata ka je.
Amma yanzu ina ganin can ɗin ya kamata na je in same shi.
Gaskiya ya kamata ka je don hankali na gaba ɗaya a tashe yake wallahi.
Ba komai, bari in je in same shi.
To Allah ya bayyana mana shi.
Amin, amin.
Ubangiji Allah ya bayyana mana shi.
Amin, bari in je.
Allah isa lafiya.
Bari in je in same shi.
To shikenan. A da lafiya.
Dan ni dai wallahi tallahi na gaya miki. Wallahi. Ni na haifi abata. Kuma abin da na ga dama shi zan yi da ita. Ke wai dakata, da kai da kaya mallaka waye? Ai mallaka wuya ne. Ko?
Haka ne, amma gaskiya mai gida babu yanda za a ce an ɗaura auren yarinyar nan ba ta so. Ta yaya ma za a yi mata auren dole? Yanzu fa ba a yayin auren dole, kuma ni ma fa ina da iko a kanta.
To amma duk ikon ki dai ai baki kai kamar ni ba. Tunda da ke da ita ɗin duk gaba ɗaya sai yadda na so zan yi da ku. To bari in gaya miki. Wallahi wallahi akan wannan in kika matsa to ke ma ranki zai ɓaci. Allah kuwa na gaya miki.
Gaskiya ni dai ba zai yiwu ba. Babu yadda za a yi a yarinyar nan auren dole.
Kin ga ni dai na faɗa miki. Ke ki kiyaye ni.
To ta yaya ma za a ce za a yi yarinya auren dole? Yanzu wa ke yayin auren dole? Ai yayin da ne. Gaskiya ba zai yiwu ba.
Haba Nafisa. Yanzu in baki rufa min asiri ba, waye zai rufa min asiri? In ce na riga na ba da ke, amma a zo ki dakata waɗansu masu ziga. In baki bi umarni na ba nawa za ki bi? Abdul.
Gaskiya ne baba, gaskiya dai wannan abun duba ne. Ya kamata Nafisa ki duba. Kin ga dai alhajin nan shi yake ɗaukar ɗawainiyar gidan nan, shi yake mana komai, sannan da makaranta shi yake biya mana. Ke ma shi ya biya miki gama, kuma sannan yanzu haka shi yake biya min ne. Ya kamata ki bi umarnin baba.
Kuma Nafisa, ke fa ta zamani ce, ba kamar mahaifiyarki ta da ba. Da iliminki, kuma yanzu duk karatun nan da kika yi Nafisa, ƙwandala ta babu. Duk Alhaji Bashir shi ya ɗauki nauyi. Har Allah ya baki karatun nan yanzu ya zo ya nemi alfarma a wajena tsakani da Allah. In amsa masa, na amsa masa. Sannan a zo a ce wai wannan magana babu ita.
Ki bi umarnin Abba, kin ji?
Shikenan yaya, shikenan Abba.
Yawwa, na gode.
Tunda haka kuka ce zan muku haka.
Yawwa, yanzu abin da nake so da ke, Nafisa, tashi ki je ɗaki, kuma ko da mahaifiyarki ta dawo, ba sai kin gaya mata wannan abin da muka tattauna ba.
Shikenan.
Kin gane? Yawwa, Allah miki albarka. Da akwai kuɗi da Alhaji Bashir.
Ƙarshen so, ƙarshen so soyayya da ba a rabewa.
Malam, yanzu nan dama nake neman ka, na dudduba ko ina ban ga Nafisa ba. Ban san kuma inda ta tafi ba.
Ai kowa ma ina ta tafi aikin fi kowa sani.
Ban gane ba.
Eh, ba tare take da ke ba? Ko tare take da ni?
To amma malam ya kamata dan Allah a je a dudduba ta. Duk inda aka san za a same ta a dudduba ta saboda halin yau ake gudu.
Ni na tura ta? Ai ko ma menene ke kika ja?
Amma dai ya kamata dai idan ba abin ya gagara ni sai in ɗauki mayafina in je sai in
Ki je ina? Wallahi kin ga nan da can in kika taka da sunan neman wannan yarinyar wallahi ranki zai ɓaci kuma ban yafe miki ba.
Ba wani ba. Me ya faru? Ina cikin.
Wai na gaya mishi cewa Nafisa ne ban ganta ba. Shi nan ce a taimaka yanzu ya je ya samo ta. Idan i wallahi idan ni tun safe wallahi.
Ba ganta ba. To tun yaushe? Da kaya ko kuma babu kaya ko aka tabbata?
Ni ban ma san fitar ta ba.
Baran jin duba ta tuni ko yake zauna bakin fito bari in je.
So. So. So.
Idi,
Baba?
wallahi yarinyar nan ce Nafisa. Yanzu Umma take gaya mun wai bata ganta ba.
Kamar ya ba ganta ba, tana cikin gida. Ai ni na fi minti 20 a nan ban ga ta fito ba.
A'a, ai duk an duba ko ina ba ta.
An duba ko ina baba?
Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina ta tafi?
To wai san.
Kuma kaga dai ta daina zuwa makarantar boko, ballantana a ce ta yi sammako ta tafi makaranta.
To kaga ba na aron waya ka Idi.
Wayata?
Eh, ba na aron ka. A'a, ba ita zan kira ba.
Okay. Na ta ita zaka kira wa.
Salamu alaikum. Alhaji barka da asuba. Lafiya lau.
Haka ne.
Wallahi Alhaji yarinyar nan ce Nafisa ba a ganta ba, babarta take gaya min wai ta bar gida ba ta ganta ba.
To Allah bayyana ta.
Eh. A'a. Wallahi Alhaji.
Eh, haka zan ce. Eh, Allah bayyana ta. Haka ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bata je gidan ba?
Ya kashe waya.
Bata je gidan ba kuma?